Akwai wani tsokaci da nake so in yi, wanda wannan tsokaci yana da alaƙa da wasu ba'adi daga cikin matsalolin da muke fama da su, musamman a waɗannan yankuna ɗin. Wasu daga cikin bayan Allah, a duk da na san cewa akwai abin da yake a babin karantarwa fardu kifaya ne, idan an samu wasu sun yi to sun ɗauke ma waɗanda ba su yi ba, amma wasu ba su iya yi, sannan kuma suna suka kai da kake iya ƙoƙarinka, wani ya ce ya kasa ganewa, kai malami ne ko ɗan siyasa ne ko jami'in tsaro ne ko ɗan jarida ne ko attajiri ne, wai shi bai gane ba. An fahimta? Domin sha faɗa mun ce ɗaya daga cikin dalilan da ke sa Allah ke aiko annabawa dalilai ne guda biyu: saboda mutane su gyara alaƙarsu da Allah, sannan su gyara alaƙar tsakaninsu da bayi ɗin. Ka karanta ƙur'ani daga bango zuwa bango, duk abin da za ka ci karo da shi na haƙƙi bai fita daga ɗaya biyu, in ma ya zama haƙƙin Allah ko haƙƙin bayan Allah ne. Kuma an sha samun wata al'umma ka cokan akan tauye sikeli da ma'auni da fashi da makami, Allah ya tura mata annabi. Da babu dalilin da zai sa a ce abu yana faruwa ka ce kawai in an zo karatu abin da za a shi ne a ja littafi, amma halin da al'umma take ciki da bala'in da take fuskanta sai ka ce wai masu karantarwa ba ruwan so, bai kamata a ce suna da alaƙa da wannan ba. Wannan cin amanar ilimi ne wanda aka ce masa su malamai magada annabawa ɗin. Muna da misalai da yawa da za mu bayar cikin ƙur'ani akan wannan. Abin da nake so in yi magana akan shi, wannan shawara ce zuwa ga gwamnan Zamfara da wasu daga cikin gwamnoni a arewacin Najeriya wanda matsalar tsaro take damun jihohinsu. Zan fara da ita, sannan kuma tana daga cikin matsalar da zan rufe da ita. In kuka lura yanzu, an ɗauko mafi yawancin matsalolin harkar tsaro an damƙa su a arewacin Najeriya har yanzu, ba don komai ba sai don saboda mu arewan mu ne muke da matsalar tsaro. A daidai lokacin da wanda ya kalli Najeriya a yanzu, wannan gwamnatin, duk abin da yake harka ce ta tattalin arziki an ba mutanen kudu su suke riƙe da ita. To tunda ku kuna cikin fitina, ba ku zauna lafiya ba, ba tsaro ba ne matsalar ku, bari a ba ku tsaron ku je can ku ƙarata. Su kuma wa'incan ba shi ba ne matsalar su, yanzu maganar su gina yankinsu ta fuskar tattalin arziki shine abin da ke gabansu. Shi yasa sai aka ɗauki duk harkar tattalin arzikin sai ya zamanto mutanen wancan yankin su suke riƙe da wannan. Kuma wallahi in ba Allah subhanahu wata'ala ba ne ya kiyaye nan gaba, idan ba Allah ba ne ya dube mu da rahamarsa da liɗifinsa da tausayinsa, wallahi nan gaba sai an dawo a arewacin Najeriya da gwamna da ɗan majalisa da sanata ba wanda zai yi maganar da za ta gina rayuwar mutane ko take da alaƙa da su sai maganar tsaro kaɗai. Yanzu misali gwamnan Katsina yanzu, ai kun ga ya kai magana majalisa cewa ya ba a ba shi dama gabaki ɗaya budget ɗin da za a yi na jihar Katsina ya sa shi a harkar tsaro. Don Allah idan an saka shi a harkar tsaro, in an je an harbi mutum ko wani abu, ya ina za a kawo shi? Sai ya zamanto an sa kuɗin a harkar tsaro, harkar lafiya oho, harkar ilimi wa oho. To wannan shine babban ƙalubalen da ya kamata mutane su sani. To maganar da shawara ce zuwa ga shi gwamnan jihar Zamfara a keɓance da kuma raguwar gwamnoni da suke da wannan matsalolin a buɗe ga baki ɗaya, tunda mu ma nan jihar Kaduna tana daga cikin jihar da wasu yankuna muna fama da matsalar tsaron nan, wanda na daga ciki akwai yankin Birnin Gwari. Gwamnan jihar Zamfara ya faɗi cewa ba zai yadda, saboda ya ce ba zai yadda da sulhu ba, sai dai yaƙi kawai. To inda muke da magana, shin da ya ce ba zai yadda da sulhu ba kaɗai a matsayinsa na gwamna su yaƙi, dala kafin ya zo ya hau gwamna ya ce ba zai yadda da sulhu ba, Malam Nasir ya yi wannan maganan a jihar Kaduna ko bai ba?
Da Malam Nasiru ya yi wannan maganar a jihar Kaduna, ya ce ba zai yadda da sulhu ba sai dai yaƙi. Don Allah ku faɗa min, wannan matakin na Malam Nasiru me ya canza? Ya canza? Eh, bai canza ba. To in kafin kai akwai gwamnonin da sun riga ka faɗa cewa sai yaƙi kawai, kuma bai canza komai ba, to shi ma ɗin yanzu maganarsa na cewa sai yaƙi kaɗai ba zai canza ba. Kuma abin da ya taso da wannan tarkatarkar, ana jin cewa akwai yiwuwar ita gwamnatin tarayya ta buɗe ƙofa, tana ganin cewa a zo a yi sulhu. To daga nan sai maganan cewa suna ganin maganan sulhun nan kamar wata maƙarƙashiya kuma ake shirya musu a ainihin wato jihohinsu. Gwamnoni sun yi iya ƙoƙarinsu kafin shi da wasu gwamnonin akan matsalar abin da ya shafi tsaro. Shine abu na uku, amma bata canza zani ba. A ƙarƙashin wannan, a cikin abin da muke kyautata wa shugabanninmu zato, babu gwamnan da za a ce an ɗauki mutane kamar yanzu 'yan matan da aka je aka ɗiba a jami'ar Zamfara, 'yan mata 100 kusan da 50, in dai mutum yana da imani a ce iya dawowa ya kwanta ba tare da tunanin ɗaukar wani mataki ba. Mutum yana shugaba, ba za ka yi zato ba, ba za ka muna na mai zato ba a ce an je an ɗibi 'yan mata irin wannan lokaci ɗaya mutum 100 da wani abu, sana a ce yana iya dawowa ya kwanta ya ci gaba da harkokinsa. Cikin abin da za mu iya kyautata wa shugabannin zaton cewa hakan babu yadda za a ce hakan yiwu. Sannan da suke cewa wannan magana ba za su yadda da sulhu ba, a lokacin da ita kuma gwamnatin tarayya ta buɗe ƙofa cewa a zo a yi sulhu. Kakkumanta hatta hukuncin mutanen nan da Allah ya ce inna ma jaza'ul ladina, sakamakon waɗanda yuharibuna Allah wa rasulahu wa yas'auna fil ardi fasadan, ba ya faɗi hukuncin su ba, an yuqattalu aw yusallabu aw tuqatta aydihim wa arjuluhum min khilaf aw yunfaw min al-ardi. Sai ya ce zalika lahum khizyun fid dunya wa lahum fil akhirati azabun azim. Da ya gama faɗar hukuncin sai ya ce illal ladina tabu min qabli an taqdiru alaihim, sai waɗanda suka tuba kafin ku samu iko a kansu. Tambaya, waɗannan yanzu waɗanda suke kai suke riƙe da makamai, an samu iko a kansu? Inda an samu iko a kansu, me ya kamata a yi musu? Kaga kisa ne ko? Amma yanzu in suka kawo kansu suka ce za su tuba, to ko Allah bai rufe masu ƙofar tuba ba, ya yarda cewa akwai me. Shi yasa ya ce fa'alamu anna Allah ghafurur rahim. Da ya tafi can ya kawo maganan sata, ya ce wasariqu wasariqatu faqata'u aydiyahuma jaza'an bima kasaba nakalan min Allah wallahu azizun Hakim. Sai yake cewa faman taba min ba'd zulmihi, wanda ya tuba bayan zaluncin da ya wa aslaha, sannan ya gyara bannar da ya, sai Allah ya ce fa inna Allah ghafurur rahim. Wannan duka ishara ne cewa a matsayin Allah, da wanda ya yi laifin da wanda yake ganin an saba mai, duka kayan shi ne, a dawo zuwa gare shi, shi yana da yadda zai yi. Idan bayi su ba su da yadda za su yi, to kaga ba yadda za a yi wannan kenan. To yanzu abu na biyar, duk kowane gwamna da yake da matsalar tsaro a jihar shi, don girman Allah, idan sun ce sai dai a yaƙi, idan suna da matsalar tsaro a jihohinsu, wajen wa suke komawa? Eh, wajen gwamnatin tarayya. Ita take da 'yan sanda, ita take da soja, ita take da civil defense, ita take da wa DSS, duk custom, immigration ƙarƙashin ta suke. In ita ta buɗe ƙofa ta ce a yi sulhu, gwamnan da wannan damar ba hannun shi ba ya ce sai dai a yaƙi, to da Allah faɗa min, ya za a yi yaƙin? Eh, kaga maganan a ce wai a yaƙi bata taso ba. Abinda gwamnonin nan ya kamata su ci, ga condition ɗinsu in za a yi sulhu wanda suke ganin zai zama tabbatacce ɗorarre. Idan gwamnati da gaske ake yi aka buɗe ƙofa ta sulhu, waɗanda kuma za su yi sulhun suka yadda don Allah za a yi, wallahi ina tabbatar muku za a iya samun mafita, za a iya samun mafita akan wannan. Kafin wannan, kakkumanta abu na shida, an taɓa yanke network, kuma daga Zamfara aka fara. Da aka yanke network, aka yanke network a Sokoto, aka yanke a Katsina, har a nan Kaduna a wasu yankuna an yanke network.
Duk dan me? Dan ana ganin ɗauke network na wani tsawon lokaci daga gari irin Zamfara, in kana so ka buga waya sai ka bar jihar ka tafi wani guri in kana so ka yi mu'amala ta shafi network. A wannan lokacin da aka yi wannan, aka ɗauki lokaci aka rufe network, dala duk cikin kunan wa zai faɗa mana kwamandojin bandit ɗin nan guda nawa aka kayar da su, aka kai su ƙasa saboda an yanke network? Eh? A sai dai jita-jita. Waɗanda suke kwamandojin ne jagororin, don Allah guda nawa kuka sani saboda an ɗauki wancan matakin, wannan matakin ya kai su ƙasa? Bal ma hasali da aka ɗauki wannan matakin, al'umma ce ta ƙara shiga matsala, kuma ɗaukar matakin babu abin da ya canza. Wannan abu ne wanda yake ainihin wato sananne. Sannan kar mu manta cewa Alhaji Umaru Musa yana shugaban ƙasa, abin da ake ganin ba zai yiwu ba, shi yana yanki daga arewa, a daidai lokacin da ba arewa ba ce take da matsala, wani yanki ne yake da matsala. Kaga da mafi karanci su ce to sun yadda da sulhu, amma a sa condition ɗin sulhun da za a yi, a yi shi na gaskiya, sannan waɗanda ake sulhun da su a ba hanyar da za a yi su ajiye makamansu. Wannan shine condition ɗin sulhu mai kyau. Umaru Musa da ya zo, ai kafin shi gwamnatoci da dama sun gwada yaƙi da mutanen yankin Neja Delta, kuma kowa ya san yadda suka yi ta kawo wa tattalin arzikin Najeriya cikas. Sannan yaƙin bai magance matsalarsu ba, sai da Umaru Musa ya zo ya kafa amnesty, ya sa suka ajiye makamansu. Daga nan ne da aka ga asasin amfanin wannan sulhun, sai aka zo aka ƙirƙiri ministirin da aka yi mata minista daga baya. Ba daga nan ba ne? Kafin shi an yi gwamnatocin soja wanda ba su iya magance matsalar ba, amma sai matakin da shi ya ɗauka na yin sulhu a ajiye makaman sai ya magancewa matsalar. To ta yaya za a yi a ce mutumin da yake ba daga arewa ya je iya magance matsalar wasu mutane daga wani yanki da ake fama da rikici da su a ƙasar ta hanyar sulhu, sannan a daidai lokacin da Allah ke faɗa mana ya ce wa sulhu khairu, sulhu in dai za a yi shi don Allah a cika shurut na sulhun, Allah ya ce alheri ne, sannan wasu su ga cewa a'a, wai ba wai yadda za a iya magance matsala sai ta hanya ɗaya kawai, shine sai ta me, sai ta maganan yaƙi. Ba yadda za a iya magance wannan sai ta hanyar ainihin wato yaƙi, ba zai taɓa yiwa ba. Da haka ya zamanto tun da an gwada an gani a wani gurin abin ya yiwu, to me zai sa ba za a yi tunanin cewa ya kamata a ce a gwada ba a wani gurin a ganin ko zai yiwu? Sannan yanzu ku dawo ku duba ku gani, idan aka ce an kama wani, yanzu 'yan matan nan da aka kama yanzu mutum 100 da wani abu, da labarin tambaye ku, yaƙi ne bakin bindiga ne zai sa a iya karɓo su ko ta hanyar tattauna za a iya karɓo su? 90% na waɗanda aka sata, a duk inda aka sace su, ba bakin bindiga aka amfani da shi da ƙarfi wajen karɓo su, ta hanyar negotiated da tattaunawa, in ma dai gwamnati ko wasu mutane. Don konan waɗanda aka yi atakin ɗin jirgin ƙasan nan da aka kama su, kowa ya sani cewa ta hanyar tattaunawa aka iya karɓar su, ba ta hanyar yaƙi ba. A Katsina da aka saci ɗalibai, a nan Zamfaran da aka saci ɗalibai, duka a baya. To yanzu don Allah, idan waɗannan a baya da aka yi, yanzu ma an yi, an tabbatar da cewa hanyar amfani da ƙarfin bindiga a matsayin wo ba zai iya karɓo su ba sai ta hanyar tattaunawa. To da Allah, me zai sa a ce yin sulhu da su ne ba zai yiwu ba, kawai ana ganin yaƙi da su ne kaɗai zai magance matsalar, a daidai lokacin da duk abin da za a kashe na kuɗi an narka kuɗin kuma bai kawo ƙarshen matsalar ba? Me zai sa? Kuma idan Allah yanzu kun dai san kuɗaɗen da gwamnatin Buhari ta kashe a shekara 8 akan harkar tsaro. Da Allah, da a ce an yi sulhu, a raba mutanen da suke tada ƙayar baya, a rabe musu kuɗin nan, yankin da al'umma ta zauna lafiya, da a ce bari a ci gaba da sunan yaƙi ana kuma narka kuɗin, sannan rashin zaman lafiyan babu tabbas, don Allah wanne ne ya fi? Eh, yanzu ku je ku duba ku gani, Yanzu su Takoba a Sarafa da su Tamfolo, su fa gwamnatin tarayya take biyan maƙudan kuɗi don su tsara wancan yankin, saboda kada a samu me, kada a samu matsala fa. So wayannan gwamnoni ya kamata su duba wannan lamari duba na idan basira. In dai har ana iya kama mutum, ba ku iya karɓo shi da ƙarfin bala'i sai ta hanyar tattaunawa. To in matsalar nan an bibi cewa ba a iya kai ta ba a irin wannan shekarun ta hanyar ƙarfin tuwo da yaƙi, to a gwada tattaunawar ai wa'inna ma shawarar da za ka bayar, ita gwamnatin tarayya in za a yi sulhu a yi shi tsakani da Allah, su kuma waɗanda ake sulhun da su su duba girman Allah, kamar yadda muka faɗa cewa su duba su gani yankin Najeriya nan ta kasu gida biyu: akwai arewaci wanda da mu da su a nan muke rayuwa, akwai kudanci. Wannan matsalar tsaron ta sa yanzu ba fa maganar gina wani abu na rayuwa na ci gaba ake aikin nan. Wannan maganar tsaron, masu noma babu damar su, masu kasuwanci. Yanzu nan wani ke faɗa min nan kasuwan baccin nan da a wata sai a kawo kwantena sama da 200 da wani abu, amma wallahi a yanzu ba a kawo kwantena da ta wuce ƙwaya biyar. Dan Allah, gaba muka ci ko baya muka ci? To shi yasa masu wannan abin su duba girman Allah, su ga cewa har ko da yaushe aka kwana aka tashi, yankunan su kullun suke ƙara ma ainihin wato matsala. Saboda haka mu tunda Allah ya ce wa sulhu khair, sannan an gwada matakin na ƙarfin ba a bai ba, to muna ganin cewa in dai har in an kama mutum ba iya karɓo shi ta hanyar ƙarfin tuwo sai ta hanyar tattaunawa, to a gwada sulhu da su ta hanyar tattaunawa, a cika sharaɗin da kwandishin, a gani ko Allah Maɗaukakin sarki zai taimaka. Wanda duk yake cewa sai dai a yi wo a yaƙin, ka tambaye shi da aka kama mutane mutum nawa aka yi yau aka yi yaƙi gaba da gaba aka iya karɓo su, ka tambaye shi. Wallahi ko an samu bai wuce kaso 10 cikin 100 ma, 90 in an kama mutane ba iya karɓo su sai ta hanyar mai, sai ta hanyar tattaunawa. Wannan yana daga ciki. Sannan wannan kira ne zuwa ga abin da ya shafi mutanen garin Zamfara. Zamfara tana da wani take da ake cewa in ba ka rayu cikinsu ba. Kafin tafsiri na taɓa zama a garin nan, na yi karatu a garin. Suna da wani title da ake ce masa galma uwar rufi. Galma uwar me? Uwar rufi. Galma uwar me? Mutum yana rayuwa da kai bai san ka, amma ba za ka taɓa gane bai san ka ba. Shine galma uwar me? Uwar rufi. In na je duka 'yan siyasa ɓangarorin ina tattaunawa da su, kuma ina jin magana kowa, kuma ina jin furicin da kowa yake akan ɗaya ɓangaren akan ɗan uwansa. Wallahi malam, baƙin ciki da hassada da mugunta da rashin fatan alherin su isu da ke tsakaninsu, na rantse da Allah za ka yi mamaki. Kuma za ku ga wannan masifar da wannan bala'in duk daga can ta taso, wanda yanzu na daga cikin dawowar wannan shi akwai gwamnan da ya gabata. Da in kuka lura a farko-farko ai satar shanu ake, ba satar mutane ba. Sai wani gwamna daga cikin gwamnonin da suka gabata sai ya zo ya ce duk kasuwannin shanu da ke yankin an rufe su. Daga nan ne sai suka, maimakon satar shanu, sai suka dawo ɗaukar mutane. To suna dawowa ɗaukar mutane sai suka gane cewa ashe ɗaukar mutane ya mafi rima sama da wa, sama da satar shanu. To ko ita gwamnatin jihar Zamfara yanzu akwai kasuwannin da ana sai da shanu, ana harkoki. Dukkan method ɗin da wani ya bi kaga yayi kuskure, kai bai kamata ka zo ka maimaita wannan method ɗin ba. To yanzu na daga cikin natijar rufe kasuwannin da aka yi, yana daga cikin abin da ya haifar da kaga an zo an ɗibi waɗannan ɗaliban wajen 150, kuma mafi yawancinsu ko dukkansu mata ne. Ya za ka ji yanzu idan ƴarka ce take hannu aka ce a yi sulhu don a kwato ta, za ka ce a'a, kai baka yadda da sulhu ba, sai dai a buɗe wuta kawai, in Allah ya yi za ta sha shi kenan, in Allah ya yi ba za ta sha ba to shi kenan, kai baka yadda da sulhu ba, kawai a buɗe wuta? Ko za ka ce ka yadda a yi sulhu a karɓo ta? To wannan kalmar na galma uwar rufi, To kalma ce in faɗa maka, mutum yana rayuwa da kai bai ƙaunar ka, kuma wallahi tallahi ba za ka taɓa gane bai ƙaunar ka ba. Shi yasa wannan yasa za ka ga jihar Zamfara tana daga cikin jihohi da suke fama da talauci bayan rashin zaman lafiya. Yanzu fa ta kai a wasu yankuna a jihar Zamfara, faɗan ƙabilanci da ake so a haifar, akwai waɗanda za su tare wani yanki kawai, idan Fulani ne da sun ga Bahaushe a motar a ciro shi a yanka. In ba Fulatani ne, in an gan shi a mota, ko bai yi komai ba, ko bai ce ko ƙala ba, kawai a ciro shi a mota a zo a yanka a wa'annan yankunan. Saboda haka ko a kasuwa ne ana iya shigowa kasuwa, duk wanda aka gani ba Fulatani ne, kawai an zartar mai da hukuncin kisa, a kama shi a kai shi. Wallahi a haka da kuke gani ana fama da matsaloli. Duk Najeriya yanzu babu inda ake zubar da jinin ɗan adam a kashe shi ba kowa ba ne shi irin jihar Zamfara. Kuma gabaki ɗaya local government guda 14 take da shi ba. Ƙaramar jiha ce, amma abubuwa sun riga sun zama yadda suka zama. To su kansu 'yan garin da 'yan siyasar su ji tsoron Allah, muguntar da sashe ke ƙullawa sashe wallahi su bari. Cin amanar da ake wa juna wallahi a bari, a tuba a koma zuwa ga Allah. Ƙarƙashin wannan ne abu na kusan 10 shine, in kuka lura a cikin irin wannan yanayin, jihar Zamfara tana daga cikin jihohin da sai ka aiki yaro yanzu yanzu nan ka je ya siyo maka wani abu ko ka sa shi wani abu, wallahi sai dai ka zo ka ji labari kawai an kashe yaron, an kwakule wani abu a jikinsa don yin wani abu wanda yake da sihiri. A jihar Zamfaran nan ne fa da aka ce an gabatar da shari'a a tashar mota da rana, tsakanin mace da namiji suka yi musu, ta ce kai ƙaramin ɗan iska ne, ya ce ke ma ƙaramar iska ce. Daga musu ya ce in kin isa, ta ce kai ma in ka isa. Ta yadda ta tuba kayanta a cikin tasha, ya kwanta ya sadu da ita, ko mutane na ɗauka ba. A jihar Zamfaran nan, a jihar Zamfaran nan ne ake samun bala'in da ba a taɓa samu ba. Kaga an zo an samu sokawai na bayan gida, a zo a samu ƙur'ani 70 80 a zuba a ciki. To don girman Allah, idan mutanen Zamfara, malamansu da jahilan cikinsu da kowa ba su tuba ba sun koma zuwa ga Allah, ana irin wannan a cikinsu, don Allah duk uƙubar da Allah ya musu ba su cancanta ya musu ita ba. Abin da ya shafi wasu jihohin shine abin da Allah ke faɗa: wattaqu fitnatan la tusibanna alladhina zalamu minkum mai ku ji tsoron uquba ta saban Allah, in ta zo ba za ta tsaya kan waɗanda suka ja ta ba su kaɗai. Wannan shine abin da ke faruwa. Maganan tsafe-tsafe, maganan sihiri, maganan waye, maganan waye, a nan ne za ka ji an yi ɓannar da sai a ce maka duka jihohin arewa ba irin wannan ɓannar a yanzu, a daidai lokacin da take cikin wannan halin. Saboda haka muna ganin cewa wallahi har yanzu Allah subhanahu wata'ala yana ragawa mutane akan ababen da suke. Kuma wallahi har yanzu akwai buƙatar da malaman da kowa da kowa, in dai a Zamfara ne, wallahi kowa kowa ya kamata da shugabannin a koma a yi ma Allah kuka, a rissana, a roƙe shi wannan bala'in da ya saukar ya yayi. Amma wallahi uƙubar da suke ciki, billahi allazi la ilaha illa huwa, har yanzu Allah ya raga musu ne, amma wallahi sun cancanci Allah ya musu sama da haka, saboda wa'annan ɓannar da take faruwa a irin wa'annan guraren, wa'annan suna daga ciki. Saboda haka mu lokaci yayi duk wani mutum da Allah zai yi amfani da shi, ko ba musulmi ba ne, a yankin mu ya zama shine sababin zaman lafiya, wallahi muna buƙatar shi. Shi yasa nake faɗa na ce akwai mutane guda uku da muka sani, muka san kirkinsu da nagartarsu da yadda suke iya ƙoƙarinsu wannan matsalar take faruwa yaya za'i. Na farko akwai shugaban hukumar tsaro ta farin kashi kansa, Alhaji Magaji Yusuf Bichi. Irin ƙoƙarin da suke akan matsalar da take faruwa a yankin nan, wallahi in kuka ji ƙoƙarin da suke, babu abin da za ku yi musu in ba addu'a ba. Na biyu akwai shi National Security Advisor a yanzu, Malam Nuhu Ribadu, wanda kowa ya ga bidiyo clip ɗinsa da ya fita ƙasar waje yana tattaunawa da Turawa, yana faɗa musu cewa babu abin da suke da buƙata sai al'ummar su ta zauna lafiya a wannan yankin.
Kuma wallahi mu sani, duk irin yadda shugabanni za su ɗauki mataki don gyara abubuwa, idan al'ummar ita kuma ba ta yi ƙoƙarin gyara alaƙarta da Allah ba. Yanzu Annabi fa zuwa yi fa, sallallahu alaihi wasallama, ya fito zai zo ya faɗa wa mutane yaushe ne Lailatul Qadari, sai ya ga wasu mutane suna rigima. Daga tsayawa rabon su faɗa, sai ce an mantar da shi. Daga nan ne za ka fahimci uƙubar saba ma Allah subhanahu wa ta'ala cikin mutane. Sannan akwai Alhaji Shehu Buba. To duk yadda waɗanda aka samu ɗaiɗaiku suna ƙoƙarin matsalar nan ta ƙare, idan akwai wasu da suka ɗauki matsalar ita ce kuma sana'arsu, kasuwancinsu, to ba mutanen gari sun bi waɗannan masu son a gyara ba da addu'a da taimakon Allah, duk yadda suke so a gyaran, gyaran ba zai yiwu ba. Da haka maganan wani gwamna ya zo ya ce wai a lokacin da damar ba a hannunka take ba, a hannun gwamnatin wa tarayya take, za a yi sulhu, ka ce kai baka yadda da sulhu ma, bayan damar ta soja da duk wanda za a ba umarnin yi aiki ba a hannunka yake ba. To wannan maganar gwamnonin nan ya kamata su sake duba wannan maganar. Idan gwamnatin tarayya, tunda ai ba waccan gwamnati ba ce, wacce gwamnati ce ta zo ko sai ta ce za ta yi sulhu, to a ba ta dama ta gwada sulhu irin nata. Sannan su gwamnonin in suna da shawarwari da suka sani ko ƙa'idoji da za su taimaka ma gwamnatin tarayya wajen sulhu don magance matsalar, su taimake ta da ita. Haka ya kamata a yi. Allah Maɗaukakin sarki ya sa mu dace. Allah ya sa mutane sun fahimci abin da muke nufi. Wannan shine. To sai magana ta ƙarshe, Malam Usman, kafin in manta, akwai Alhaji Dodo Amadu, shine mahaifin Hajiya Hajara daga Nijar. Ita tana zaune a Yamai ne, amma shi yana zaune a Konni ne. Wancan zuwan da muka yi gida, mun ji har gida mun duba shi. To dama haka rayuwa take, za ku haɗu da mutum wata na za ku rabu, daga nan ba za ku sake haɗuwa da shi ba sai dai a gaban Allah kawai. To muna roƙon Allah ta'ala, ya yi doguwar jinya, Allah ya ji kansa, Allah ya masa rahama, Allah kuma ya sa iya wahala kenan. Da haka a madadinmu da madadin dukkan 'yan uwa, muna miƙa saƙo na jajantawa da kuma ta'aziyya zuwa ga 'yar uwa Hajiya Hajara. Allah ya ji kan mahaifinki.